Kamar yadda kuke gani, enter site A. So yanzu, for example, bari in zo in ce 4, okay. Bari in yi okay, bari mu ga abin namu zai fita. Ga yana enter site B, site B din mu kenan. So yanzu bari in zo in ce 3 mu gani, for example. So bari mu running. So za ga final amsa site C din mu ta fito ta ce. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. So insha Allah a cikin wannan darasi namu ne za mu ci gaba da darasin mu na JavaScript, wanda insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya. Okay guys, so inda insha Allah yau za mu dora, za mu jawabi ne game da hypotenuse calculator. Okay, so wannan hypotenuse calculator like kamar irin triangle ne da za ku gani, like kamar triangle da za ku ga ana zana shi A B C haka, kun san yana da layi uku ne, A B C haka, for example triangle ɗin kusan triangle. So wanda suka san wannan maths din ma dai da yadda ake salabata, so za su fi saurin fahimta, amma dai baka sani din ba, so ka natsi ka biyo mu a nan wurin. So ni ma dai ba wani goni ba ne a maths, amma dai ina kokarta. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya launin. So zan dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. So za mu iya creating wannan simple program, za mu iya running wannan program ta hanyar biyu. Za mu yi amfani da HTML code, za kuma mu yi amfani da sallan JavaScript, wanda ainihin na zallan JavaScript din is easy, ya fi sauƙi gaskiya. So ina ganin shi za mu yi in lokaci ya ba mu, na ga bidiyon bai tsayi ba, maybe in haura ne HTML nuna muku. In kuma lokaci ya tsayi sosai, na ga bidiyon zai tsayi sosai, so maybe in baka ku je ku searching ne, duka dai ɗaya ne. So duk da dai abin ɗaya ne. Okay, so kamar yadda kuke gani, zan zo in fara creating variable. Kamar yadda kuke, zan zo in ce let, okay, bari in yi amfani da abcd, for example let a, tunda zan buɗe site A, site B ne, site C. Okay, so bari in zo ce let a, in zo in ce let, okay, variable name din mu kenan b. Okay, so kamar yadda kuke gani, bari in zo in ce let c. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya launi. So bari in dawo daga nan wuri yanzu, kamar yadda kuke gani, bari in kira variable name ɗina a da na sa. Okay, bari in zo in ce a. Okay, so a equals to, okay, so zan zo in ce prompt, zan yi amfani da Windows prompt ne. Okay, zan zo in ce prompt kamar yadda kuke gani. So sai in zo in buɗe wannan, sai in zo in buɗe string method, I'm sorry, in buɗe string. Okay, idan na buɗe string kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so sai in zo, for example, in zo in ce enter, bari mu gani, enter, so me ma yawa, enter site, bari mu gani, bari in haka, enter site, so for example site A. Okay, so wanda suka san wannan abin nan din za su fi saurin fahimta. Okay, so dai je ba baka sani ba, kawai ka tsaya ka natsu. Okay, so bari in ƙara abin nan. So bari in zo in ce a equals to, so bari in yi converting din shi zuwa number. Wannan a din, bari in yi converting din wannan string din zuwa number so that zai fi, I'm sorry, saboda zai fi abin nan. Okay, so yanzu bari in dawo daga nan, na yi wannan darasin yadda zaka converting din string zuwa number da dai sauransu. Zan zo in ce number kamar yadda kuke gani. In na ce number kamar yadda kuke gani, za na zan zo in ce a. Okay, so lafiya lau ne. Wannan mun yi bayani game da yadda ake converting din string zuwa number da dai sauransu. So yanzu bari mu zo mu ce b. So yanzu mun yi amfani da wannan variable din na a. So yanzu saura b. Yanzu bari mu zo in ce b equals to, okay, so b equals to, so shi ma za mu yi amfani da prompt ne. Za ka iya saka Windows prompt, za ka iya saka prompt, duka daidai ne. Okay, so yanzu bari in zo in ce n, bari mu gani, bari in zo in buɗe string, I'm sorry, kamun nan. Okay, so string, so bari in zo in ce enter site, okay, enter site, sai in ce v. Okay, bari in saka ta da babban baki, v. Okay, so bari in dawo daga nan yanzu in yi closing. Okay guys, so lafiya launi. Yanzu shi ma wannan bari mu converting din shi zuwa number kamar yadda muka yi wancan. So za mu zo mu ce b equals to, in na ce b kamar yadda kuke gani saka equals to, so zan zo in ce number. Okay, so number, so zan buɗe wannan, so sai in saka v. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu wannan zai mana converting din shi zuwa number kamar yadda kuke gani. Duk wanda ya kalli darasukan mu na baya zai fahimci wannan, duk na nuna. Okay, so yanzu bari in zo in kirayi site C din can da na saka. Okay, so bari mu gani, bari in zo in ce C ka, ina ga bari mu haɗa shi a single line, so kai je kuma wasu su ruɗe ne, amma dai ina ga ba za ku ruɗe ba. Bari mu gani, bari in zo in ce C. Okay, in kira wannan variable din namu, okay, C. So kamar yadda kuke gani, C equals to, so bari mu amfani da square root math. So na yi wannan a bidiyon mu na baya, math ko bidiyon mathematics da muka buga. Okay, so math, bari mu gani, zan zo in ce dot, okay, math ɗin nan, m ɗin nan da babban baki, ka tabbata ka sa ta. Okay, math, bari mu gani, math dot sq, okay, square root kenan, sqrt, okay, square root, sai ka zo ka buɗe wannan. So yanzu sai mu zo mu saka a din can. Okay, side A din can. So yanzu bari mu zo mu saka ta wannan A din kenan da muka abin nan. Okay, idan na saka A, bari dan saka comma a matsayin kaman zan irin concatenation, bari in saka ta wannan 2 din. Okay, so zan haɗa shi a single line ne gaskiya, saboda ban san bata mana lokaci. So saboda haka yanzu a nan wurin zan dawo daga nan wurin. So bari mu ga me ya kamata kuma in yi a nan wurin. Okay, so c math, okay, Oh shit. So a nan wurin bari mu gani, square root. Okay, ka na dan yi mantuwa, ya kamata a ce a nan wurin na abin nan. Okay, so bari dai mu gani, na dan yi mantuwa gaskiya. So bari in gyara nan mu gani. So math, okay, square root ba da iya ta kaɗai kame, bari yi amfani da for ita ma. Okay, bari mu zo mu ce math. Okay, bari mu ƙara kiran math. To sai mu zo mu ce dot. Wannan din ne bayani a game da su. In kaga zaka rude, ka je kalli bidiyon mu na baya, just na yi bayani har ita kanta wannan ɗin da muke kan aiki da ita yanzu. Okay, so bari in saka wannan ɗina. So math. Okay, so bari in zo in buɗe wannan curly bracket. So bari in zo in saka wannan ɗina. So bari in ce a. Idan na ce a, sai in saka 2. Ok, so kamar yadda kuke ganin za nan wurin lafiya lau ne. So zan dawo daga nan wurin, sai in zo ne closing din shi. Kamar da na gaya muku, zan hada shi ne a single line. So zan yi closing nashi. So wurin kamar irin zan yi concatenation din shi, duka zan hada su dai. Ok, a single line nake so in yi su, just ban san bidiyo mun tsayi ne sosai sosai. In zo in sake kira math. Ok, so math kamar yadda kuke gani. So zan zo in sake cewa dot four. Ok, so idan na saka kamar yadda kuke gani, so zan yi amfani kuma da side B. Ok, so side B din can da muka bude, zan zo in ce B. Ok, sai in zo abin nan, sai in saka wannan. So shi ma dai bari mu saka 2. Ok, so lafiya lau ne kamar yadda kuke gani dai. So I hope abin nawa ma dai ko yana tafiya, bari amma na dan yi kuskure. So insha Allah na sai in ne running zan ga kuskure na, sai in yi ƙoƙarin gyarawa dai. Ok, so lafiya lau ne, amma ma dai I hope, ina tunanin ba wata matsala. Ok, bari in zo, bari mu kulle shi da wannan. Ok, so yanzu bari mu zo mu run din shi. So bari mu zo mu ce console, bari mu gani, console.log. Okay, so console.log, bari mu bude wannan mu gani. So bari in zo in ce site, so saura site C din can ko. So bari mu sata a matsayin string ita anan saboda mi concatenation. Okay, so bari mu zo mu ce site, kamar yadda kuke gani, site C ya kamata mu bashi. Shi site C wurin output ne bayan abinda kamar, bari dai za ku gani. Okay, so kare zuwa abinda. Okay guys, so lafiya lau ne. Yanzu bari in zo in saka wannan. Kamar da na ga muku, wannan in za ka yi concatenation dama dole sai da shi. Okay, so yanzu sai in saka wannan C din. In kun lura, duka wannan ɗin nan, wannan variable din, dukansu na haɗa su a nan wurin. Ga nan A ɗin nan na sa shi a nan, B, to gaba ɗaya zan saka C ɗin nan, sai in fitar da su single kenan. Okay, so yanzu bari in ce Control S ku gani. So za a ga cewa yanzu ga program din mu ya fita, enter site A. So ita wannan hypotenuse calculator take ko. So haka ake abu nan ɗinta. So kamar yadda kuke gani, enter site A. So yanzu for example bari in zo in ce 4. Okay, bari in yi okay, bari mu ga abin namu zai fita. Ga yana enter site B, site B din mu kenan. So yanzu bari in zo in ce 3 mu gani for example. So bari mu running. So za a ga final amsa site C din mu ta fito, ta ce mana 5. Okay, so wannan shine yadda ake running wannan program na hypotenuse calculator a JavaScript. So kamar da na ga muku, za ku yi amfani da HTML, but amma yanayin bidiyon yayi tsayi sosai gaskiya, kai kusan minti 7, ban so ya wuce haka. So sai dai za ku iya zuwa ku yi searching, kuma na ina da hali maybe a bidiyo na gaba shi ma muku bidiyo dai nashi na musamman. Okay, ko da yake maths ɗin nan na san wannan nan na adda a zuciyar shi, Allah ya sa a kusa gaba da dai sauransu. So lafiya lau ne, in Allah ya dama ina ga dai daga wannan bidiyon eto ba na ce muku ba gaskiya akwai saura, amma dai za mu sanya za a yi duk masu sauki ne. Okay, so duka duka nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Don kai ba ne.